Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Zan ci gaba da bayani akan wato rayuwarmu, don in ba da hujja cewa sai ku yi tunani wanda yake nema rayuwa ya neme ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma bai same ta ba, to me ya kamata yi? To manzon Allah ya ce ya koma ga Attaura, zai samu wannan hanya. To yan uwana musulmi, ban sani abin da za a gaya muku ba. Na biyu, idan rayuwarmu ta zuwa ka zauna gaban wani mutum wai shi malami ya koya maka addinin musulunci akan hujja tare da sana'arka, to da yanzu muna cikin wahala, muna cikin rayuwar da muke ciki yanzu, gaskiya ba ta yiwuwa. To amma sai ka tashi ka nema, ba mu tashi muka nema ba, shi yasa muke cikin wahala. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqtu, wannan magana Allah ce, jinna wal insa illa liya'budun. Ba shi dai mu bi doka Allah subhanahu wata'ala. Kuma mun bi, na bayyana hanyoyi guda biyar wanda muna cikinsu, kuma in gaskiya ne to kuma gaskiya mu ba bayan Allah ne ba. To idan Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu akan amn, wato kwanciyar hankali, to ba za ka samu kwanciyar hankali ba da duk abin da kake so akan rububiyya face ka bi Allah subhanahu wata'ala, kana mace ibada da'ima hatta ya atiyakal yaqin. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Wannan aya ce a cikin suratul An-Nahl, ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka. Allah ya ce ya buga mana misalai guda biyu. To kai ka ɗauki misalin a rayuwarka yanzu, menene tunda muka samu 'yancin kai? Ƙarya, alƙarya wurin zama, albuƙa'a kanat aminata. An taɓa cin Makka? An taɓa zuwa a yaƙi Makka? Ba Makka ta sama ba, Makka ta ƙasa. Mike suna cikin kwanciyar hankali. Ya ti haris a hakun ragadan min kulli makani. Kusan dai abin da ya faru. Ya take da kafin Annabi Ibrahim alaihi salam ya kai Isma'ila. To fa kafarat. Misali, sai ta ƙi bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Menene wannan? Abin nan girmama ɗakin Ka'aba, cewa duk da kowa ɗaya yake, shine kuma inda zaka fuska ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani abu ba. Litta'ifina wal akifina wal ruka'is sujud. Sujuda fa aka ce, ba wa ruka'in ruku'u ba. Sujada ta fi komi daraja a wajen sallah. Kaskantar da kanka, hancinka da goshinka yana ƙasa. Duk gaba hankalinta kwance. Kuma an ce kada ka tashi sai ta zama, wato muna kiran shi tension, muscle tension, sai ya zama zero, babu ATP ADP conversion.
Kaga kenan amfanin ilimin zamani, ka fahimci Alƙur'ani. Sai ya zama zero potential, babu energy production, to sai ka tashi. In akwai energy production, sallar ka ba ta yi ba. To, fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasa ju' wal khawf. Sai Allah ya ɗanɗanar da ita yunwa da tsoro. Shi me muke ciki yanzu? Ba yunwa ba, ga tsoron Boko Haram, ba kwanciyar hankali. Bima kanu yasna'una, sana'a. Na karanta muku abin da na karanta a cikin littafin Shankiti game da sana'a. Sana'a tilas ta zama sana'a idan akwai abin sana'ar. Idan babu abin sana'ar, babu sana'a. Sai aka ba da labarin Habbab ibn Art, wanda ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Kai, ya Rasulullahi, abubuwa sun yi nisa. Ka tambayi Allah, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ka haɗa mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna son a cire mana wannan sha'ani wanda muke ciki na yunwa da rashin kwanciyar hankali." Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to, kafin wannan lokaci, me ya faru kafin wannan lokaci? Menene ba a sani ba? Kusan tarihin Bani Isra'ila ba a Madina, a Masar, ya aka yi daga ƙarshe shekara 40. To, idan iradatul kauniya ta zo ƙarshe, to sai iradatul shar'iyya ta ɗauki abin nan, wato wurin kauniya. To ku kun ƙi zartar da shar'i, kuna cewa kuna cikin kauniya, alhali ko ba tiwa a ce rayuwar mu yanzu rayuwa ce ta kauniya. Ku tuna fa abin da ya faru da Bani Isra'ila. Allah ya ba su manna salwa da gamam da abinci iri-iri, suka ce su sun yi son rayuwar Masar. Ni Allah ce masu, ku koma Masar ɗin. Me suka samu? Dhilla wal maskana. To haka kenan kuke, ‘yan uwana musulmi, a wannan karan namu. Wadar lahu abin da matsalar ƙaryatan aminata. Shin wace siyasa ce ne ya kamata ku yi yanzu? Duk siyasun nan, shin wanda suke cikinta ba su yi mulki ba, me suka maku? Sun taɓa koya muku yadda ake sallah? Sun taɓa koya muku? Me ya faru Kano? Wai sun je tun ƙarfe 3:30 suna airport, ba su je gidan State House ba sai 7:30. Ina aka yi sallar al'asar? Ina aka yi sallar magariba? Wannan shine addini? Ku ce kuma kuna son ku kori Boko Haram? To, ka yi haƙuri, ba ta yiwuwa ina Makka inda ke da doka ba doka Allah ba, in ce ni kuma zan kafa doka ta. Sai na je inda dokar Allah take, sai in kafa doka ta. Ko kuma mutane wanda suke da ilimin, sai mu zauna tare da su. To sai manzon Allah ce ka yi haƙuri. Lokaci zai zo, za ka tafi daga Hadramaut ka je Syria, ba abin da zai same ka. Za ka ji ne kurin abin da kukan tsuntsaye da iska. Shi ne kurin zai baka tsoro, inda zai baka tsoro. To, wannan shi ne abin da ya kamata ku sani. Fal wajib an tawaffa shukuru ni'matal lati nahnu fiha bil ibadati da'ima wal amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar fil baiti wa tariqi wal amal. To, duk inda kake, Shi yasa aka ce abin da kake a cikin masallaci, in ka fita ka maida shi. Wane ne shugabanku a masallaci? Wane ne shugabanku bayan masallaci? Kun zama Kiristoci. Da saboda sun ce a church daban, gidan gwamnati daban. Kuma kenan kuna zagin Kiristoci, ashe kuma Kiristoci ne. Akan fa littafi da kuma misali. Da kuma ruwa annan Nabi sallallahu alaihi wasallama, man asaba ma'afi fil budunihi amanan fi sirriyatihi inda hukuwatin yawmahu wa ka'annama hayyadat lahu duniya. To duk wanda ya tashi da amana da asuba, kan ga ce subuhu, man asaba ta'ala, man asaba ma'afi, ka tashi kai sallar asuba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, wallahi ba ku yin ta, ba ku yin sallah, ba ku sallah kamar yadda manzon Allah ya ce, wallahi ku san yi. In ƙarya nake, ku je ku yi karatu, amma dai waɗannan malaman ba su yi. To ma'afi yana cikas da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a kan rayuwarmu, jikinsa, kaga kenan gabubuwa, ba kalmar shahada ba, ba ta cikin gaba sai koren harshe. Amanan sarabihi, duk abin da ke cikin jikinsa. Inda hukuwatan, yana da abin da zai ci a wannan rana. Annama hafizat lahu duniya. To dama wato abin nan, wannan Buhari ne da Nasa'i da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisin. Sorry, wannan ya ce da ifin hadisi ne ko dai menene dai, kuma ku je ku ce da ifi ne, ina dalili? Wanzur taharijina lil tibbul nabawi. To sai ku je kuma ku fara na wannan abu ne, ba son gardama, amma dai gaskiya gaskiya ce, tilas ku zama bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Fal khalisa, ya kamata mu fahimci wannan abu mai muhimmanci. Innal amna alladhi wa'ada Allahu bihi fi ayati wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati ba'da istikhlafa sayakuna wala budda min huduth dhalika kulluhu bi shuru'il aya al-iman amal salih. Tilas sai ka yi aiki akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salih ba khalisatan ba, salih sulh, kwanciya kyakkyawa, amsashi. Fa abadal ithril wal tamakin ya ti am, bayan ithr tauhidi wal tamkin, tauhidi zai sa tamkini, ya ti am, to za ku yi aiki. Wato shine fasarar cewa kalmar shahada ba ta da wani amfani sai ka yi ayyuka guda bakwai ko guda tara. Da farko shi ne sallah, to ba ku yi. Wa hadha shukrun la yakunu illa bil ikhlas khalisatan ta'a wal ibada lillahi wahdahu la sharika lahu. Wannan amnin din shine ya kata da shakkin ba raiba ba, aka ce daban suke ma'anarsu. To sai ka yi ikhlasi. Wane ne shugabanka? Allah ne shugaba, amma akan koyi da me ya koya mana ta hannun manzanni da annabawa. Bal Wal dawamu alaiha, babu ra'ayi, ba ra'ayi. Kama qala ta'ala: wa abudu rabbuka hatta ya'tiyakal yaqin. Da na riga na faɗi wannan. Assalamu alaikum.